Qabla an tatlu'a shamsu, sai Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, yayi ifada kafin rana ta fito. Babu talbiyati wa takbiri ghadatan nahri hina yarmi aljamarata wal irtidafi fi sayri. Wato wannan babin yana magana a can talbiya da kabbara, ko ka haɗa su ko ka zaɓi kowane ɗaya daga ciki ka yi, duk ɗaya ne. Gadatan nahar, watan ranan nahar, ranan 10 ga wata kenan, ranan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine mafificin ranaku a cikin ranakun duniya gaba ɗaya, ko mu ce ranan sallah. Hina yarmil jamarata, wato lokacin da yake jifan jamra. An yi maganganu da yawa akan shin talbiyan nan, kasan ana dakatar da talbiya daga jifan jamra, to amma shin ana dakatarwa ne a ƙarshen jifan tsakuwa na ƙarshe, ko saboda ga yanan hina yarmil jamara, ko ana dakatarwa ne a lokacin da za a fara jifan? Za ka yi ta talbiya tun tasowanka har ka zo Aqaba, in ka zo jamratul Aqaba in za ka fara jifa shikenan talbiya ya yanke, ko a'a za ka ci gaba da talbiya da takbiri har sai ka gama jifan jamratul Aqaba? To wannan ma matsalan saɓani ne tsakanin malamai, kuma hadisai sun zo, kamar akwai hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As, ina jin, wanda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da jifa har ya jefa tsakuwa na ƙarshe, ya ci gaba da talbiya. Wal irtidaf fi sayr, da kuma goya wani, a sanya kamar misali akan abin hawa a sa wani ya zama yana baya, wanda a ƙa'ida ko a yanzu wato mutane suna ganin kaman ba wani wato isa shine kar ka goya wani. Yanzu da yawa in aka ce ya hau babur a goya shi, zai ji kaman ƙasƙanci ne, ko shi ya tuƙa ya goya wani misali, zai ji kaman ƙasƙanci ne. To abin da yake koya mana, a'a, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin tawadu'un shi, daga cikin sifansa na tawadu'u sallallahu alaihi wasallam, har yana irtidaf, yana goya wani. Kuma daga cikin hikimar wannan shine a nakalto mana sunna gaba ɗayanta. Kaga da a ce sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne akan abin hawan, da ba za mu nakalci sunna na abin da ya faru a da ƙa'ik ɗin wannan wajen ba, kamar yadda sayyidina Usama ibn Zaid da sayyidina Al-Fadl ibn Al-Abbas suka ruwaitan mana, saboda su manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya irtidafi tun daga Arafa har zuwa lokacin jifa. Don haka wannan yana daga cikin hikimomi. Ga kuma hadisin sayyidina Mu'az ibn Jabal ko na bushara da shiga aljannan duk mutumin da ya rasu yana shaidawa la ilaha illallah. Kaga shi ma ai kana radifan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne. In ba dan wannan ba da ba mu sami wannan labarin ba. To haka dai shi ma irtidaf din yana daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Zamu iya cewa daga cikin abin da wannan irtidaf din yanzu yake aiwatuwa a cikinsa shine misali yadda za a ga manyan mutane waɗanda in suna tafiya kila sai da convoy, amma yanzu za su shiga bus tare da wasu, ko a shiga bus a haɗu da manyan mutane wanda a ƙa'ida ba kusa ka haɗu da su ba. To kaga wannan nau'i ne na irtidaf, don dama manufan dai tabbatan tawadu din. حدثنا أبو عاصم الضحاك بن مخلد قال أخبرنا ابن جريج عن عطاء عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم أردف الفضل فأخبر الفضل أنه لم يزل يلبي حتى رمى الجمرة. Wani hadisin ga yanan da isnadin shi. An ruwaita daga Ibn Jurayj, daga Ata, daga Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma. Yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya sanya Al-Fadlu Ibn al-Abbas a bayansa, kamar yadda muka sani daga jam' zuwa jamara, ya sanya Fadl Da farko kuma kafin zuwa nan ya sanya Sayyidina Usama ibn Zaid, Allah ya kara musu yarda gaba ɗaya, kuma mun yi bayanin daga cikin hikiman da yake tattare da haka a baya. Fa akhbara al-Fadl, Fadl ya bada labari annahu lam yazal yulabbi hatta rama al-jamra. Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi bai gushe yana talbiya ba, wato bai daina halshen shi bai gushe yana talbiya yana zikirin Allah har ya jifan jamra. Wannan ba yana nufin cewa ba wani abu da yayi ba, domin misali kaga hadisin matar da ta zo tana tambaya, manzo Allah sallallahu alaihi yana kawar da fuskan Fadlu da yake kallanta, ai kaga a cikin wannan ne ko a hadisin ga sunan dai mutane da yawa sun zo suna ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tambayoyi a wannan lokacin, duka kuma a wannan lokacin ne, amma dai ma'ana da an sami ba wani abu ake yi ba to ana cikin talbiya, saɓanin talbiyan ihrami wanda idan aka yi shi kuma baya daga cikin sunna mutum ya ta yi har ya iso Ka'aba ko an fi son ana yi ana dakatawa, illa ana yi tare da caccanzawan yanayi. حدثنا زهير بن حرب قال حدثنا وهب بن جرير قال حدثنا أبي عن يونس الأيلي عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن أسامة بن زيد رضي الله تعالى عنهما كان ردف النبي صلى الله عليه وسلم من عرفة إلى المزدلفة، ثم أردف الفضل من المزدلفة إلى منى. قال فكلاهما قال لم يزل النبي صلى الله عليه وسلم يلبي حتى رمى جمرة العقبة. وانا حديث غاينا da ga Sayyidina Abdullahi ibn Abbas yake cewa Sayyidina Usama da farko shine ya zama kan abin hawan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a bayansa, daga baya kuma Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki Sayyidina Al-Fadl daga Jam' bayan sun tashi ranar yawmun nahar kenan, daga Arfa zuwa Jam' Sayyidina Usama ibn Zaid. To yace dukansu sun ce manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi bai gushe yana talbiya ba hatta rama jamratul Aqaba, har ya jefi jamratul Aqaba yawman nahri kenan. To a nan wajen malamai sun istashkalu alhadith, sun istishkalin wannan hadisi, domin Sayyidina Usama ibn Zaid ya faɗa a wani hadisi cewa bayan ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauke shi a Jam, ya tashi daga Jam ya tafi tare da wanda suka tafi a ƙafa, ya rigaya ya tafi tare da waɗanda suka riga suka yi gaggawa a ƙafa suka tafi. To kuma ya aka yi shi ya san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lam yazal yulabbi hatta rama jamratul Aqaba. To malamai sun taujihin magana cewa na farko dai zai yi wato sun haɗu ne cikin labarin, cikin hadisin, wato daga Arafa ɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lam yazal yulabbi ila jamra, daga ai ila jam, daga jam lam yazal yulabbi hatta ramal jamra, sai suka ce lam yazal yulabbi gaba ɗayan sun riwaya lam yazal yulabbi, amma wanda ya ruwaici lam yazal yulabbi hatta ramal jamra shine Sayyidina Al-Fadl. Wasu suka ce a'a, ai Sayyidina Usama ibn Zaid shi ma bayan yayi jifa kila ya tsaya a wajen domin jiran zuwan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka ya ga lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi jifa kuma yana talbiya yayi jifan, kamar yadda wasu ma banda Al-Fadl ibn Abbas suka ruwaita sun gani. Dan haka ba abin da zai hana ya zama ya yi taqaddum din da kafa da sauri, kuma da ya je ya tsaya ya jira har manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo yayi jifa, kuma ya ga wato yanda yayi jifan yana talbiya. Wallahu a'lam. Babu faman tamatta'a bil umrati ila al-hajj famastaysara min al-hadi faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin fil hajj wa sab'atin idha raja'tum tilka asharatun kamila dhalika liman lam yakun ahluhu hadir al-masjid al-haram wattaqullaha wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Wannan babin yana magana akan wato mutamatti'i, menene yake kansa. Mun sani mai hajjin tamattu akwai fidyatu tamattu a kansa. Idan bai sami hali ba, to me zai yi? Zai yi azumi 10, 3 a cikin kwanakin hajji, 7 kuma bayan ya dawo gida. Ukun kwanakin hajji mafi kyau in ji malamai shine ya yi su ranan 7, 8, 9 ga watan Zulhijja. To su ne ainihin kwanakin hajji. Ko? Don ba a azumi ranar nahar. Saboda haka misali kaga a ƙa'idan kwanakin hajji na ainihin hajji shi tamattu yake, kaga yayi umra, to ko manzon Allah sallallahu Allah subhanahu wataala ya ce mana talatati ayyamin fil hajji. To tunda fil hajji ne, to idan abin da zai cika mashi yi fil hajji shine yayi a lokacin da ya ihrami da hajji din. To kuma yana ihrami ran 8 ne. To tunda ma qaraba shi ayuta hukmahu, sannan kuma ba yanda zai yi din sai da haka, to sai aka ce ya kaddamar da yawmut tarwiya bi yawmin, sannan kuma yawmut tarwiya din da yawmu Arafa. Wannan shine mafi dacewa. To amma malamai suka ce amma fa tun daga ihraminsa da umra yana cikin ibadan, domin ibadan duk da umra ce za a yi ta mustaqilla, sannan a zo a yi hajji shi ma mustaqil, to amma gaba ɗayansu ne suke haɗuwa su samar da wannan ibadan ta tamattu'i. Saboda haka tun daga lokacin da ya ihrami da umra babu laifi in ya so ya wannan azumi 3 ɗin yana cikin salasati ayyamin fil hajji. In yayi ya yi a watan ibadarsa ta yi, ya yi a cikin kwanakin hajji. Haka kuma idan ya jinkirta ya yi ayyamu tashrik, ya yi duk da dai almafdul ne, ba abin da aka fi so ba ne, a bai sami yi ba sai ayyamu tashrik, sannan ya samu ya yi wato ranar 11 da 12 da 13, sannan ya samu ya yi a wannan azumin salasatu ayyamin fil hajji ɗin, to shi ma azuminsa ya yi. Ina fatan mun fahimta. Shi dai abin da ake so a yi su a cikin kwanakin hajji. Idan mutum bai sami daman yi a kwanakin hajji ba har ya dawo gida, to da daga malamai sun ce ba abin da zai ijza'insa sai kuma fidiya ɗin. To sai san yadda zai yi ya koma shi kuma fidiya, ka san hadiyan baligal ka'abati ne. Sai san yadda zai yi a ya yi fidiya, daman da aka bashi rukhsan azumi ya tashi a kansa kenan. To amma wasu kuma sun tafi da cewa a'a, to ai dan ba ya da abin fidiyan ne ma aka ce mashi ya azumin. Ko? To tunda ba ya da abin fidiyan yasa aka ce ya azumin, ta yaya kuma za a ce kuma yanzu ya koma ya yi fidiya? Dan haka babu laifi idan bai sami ba da uzuri mai ƙarfi da ya hana shi, to in ya dawo gida sai ya goma gaba ɗaya. Amma idan da gangar ne, to ya tabbatar sai dai ya ta istighfari kuma ya saba wa Allah, domin shi laifi in ya riga ya faru, Allah baya rufe ƙofa ga mai laifi bayan ya riga ya aikata laifi. Kofan gafara tana nan, malam yughargiril abd, matukan bai mutu ba, matukan bai gargara ba. In Allah ya so har a lahiran ma sai ya yafe. In Allah ya so har a lahiran ma sai ya yafe. Sai ya tashi mutum ya gaya mashi gashi ga abin da kai, ga abin da kai, to amma an suturta ka a duniya kuma an yafe maka yau. Ko kamar kissan mutumin da ya sa a ɗaya daga cikin Banu Isra'ilan can, ko da ya sa a dandake jikinsa a watsa shi a ruwa, kaga ba ƙananan laifuffuka yayi ba, to amma da Allah ya so sai yafe mashi har a can ɗin. Allah ya yafe mana. To a taƙaice dai wannan yana magana akan babin, yana magana akan a yin azumin tamattu'i ga wanda bai sami daman hadiya ba. Mu kula, wanda bai sami dama ba ne, ba ikhtiyar ba ne. Faman lam yajid, ba ka tara kuɗinka ka ɓoye ya ce kai kawai ka zaɓi azumi za ka yi ba. Azumi khayar ne na mare hali. Ko? Wa atimul hajja wal umrata lillah Fa in uhsirtum famastaysara min alhadi wa la tahliqu ru'usakum hatta yablugha alhadi mahilla faman kana minkum maridan aw bihi adha min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk fa idza amintum faman tamatta'a bil umrati ila alhajj famastaysara min alhadi. حدثنا إسحاق بن منصور قال أخبرنا النضر قال أخبرنا شعبة قال أحدثنا أبو جمرة قال سألت ابن عباس رضي الله تعالى عنهما عن المتعة فأمرني بها، وسألته عن الهدي فقال فيها جزور أو بقرة أو شاة أو شرك في دم. قال وكأن ناسا كرهوها فنمت فرأيت في المنام كأن إنسانا ينادي حج مبرور ومتعة متقبلة، فأتيت ابن عباس رضي الله تعالى عنهما فحدثته فقال الله أكبر سنة أبي القاسم صلى الله عليه وسلم. قال وقال آدم ووهب بن جرير وغندر عن شعبة عمرة متقبلة وحج مبرور. Wani hadisin ga nan daga Abu Jamra yace na tambayi Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara musu yadda, akan mut'a. Da ka san mutane da yawa a wanda hadisin law istaqbaltu min amri mastadbartu bai isa gare su ba, misali suna inkarin mut'a saboda abubuwan da suke istigrabin a nakhruju ila minan wa madhakiruna taqturu maniyan aw kama qalu. Fa amarani biha, sai yayi mun umarni da mut'a. Na tambaye shi akan hadaya, sai ce za a yanka ko soke jazur, wata raƙumi, ko bakara sanuwa, ko shat, wato ƙaramar dabba, akuya da sauransu, rago da sauransu. Au shirkun fi damin, ko ai tarayya a cikin jini. Nan wajen tarayya akwai maganganu da yawa. A wasu sun tafi akan cewan ba a tarayya a jini sai idan abin da za a yi iri ɗaya ne. Misali, mutanen da duka tamattu'i suka yi za su yi tarayya a cikin jazur saboda dukansu sun yi tamattu'i. Amma ba misali mutumin da ya saba wani abu bai samu yin jifa ko ya yi abu kaza wanda yake fidiya zai yi na wani abu ne da ya saba, to ba zai haɗu da waɗanda suke suna kamar mutamatti'ai ne ya yi tarayya da su a cikin jinin ba. To amma dai wasu ma sun tafi akan gaba ɗaya ba ma za a yi tarayyan ba. Wannan kaulin shine mafi shahara a mazhaban Malikiya, cewa babu tarayyan ma gaba ɗaya, domin fidiyan kana zubar da jini ne fidiya a kanka. To tunda kamar yadda manzon Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana, faman tamatta bil umrati ila al-hajji famastaysara min al-hadi, so shine zai yi hadayan akan kansa. To kuma ba zai yiwu dabba ɗaya ijza'i akan fiye da mutum ɗaya ba. Ba ma dai hadisai sun tabbatar da za a iya yin ko a ce shine kaulin jamhur, kuma da saɓani dai akan mutum nawa ne. Mafi rinjayen kauli dai mutum bakwai ko batna tujzi'u an sab'in ko an sab'atin afwan. To amma dai akwai kaulin kuma cewa a'a, bambanci tsakanin raƙumi da sanuwa. Raƙumi tujzi'u an ashra, sanuwa kuma tujzi'u an sab'a. To haka dai aqwal. Shi dai abin da babu saɓani a ciki shine shat. Babu saɓani akan cewan fiye da mutum ɗaya a fidiya ba za su haɗu ko hadaya ba za su haɗu a cikin ƙaramar dabba guda ɗaya ba. Saɓanin layya. Layya mutum ɗaya zai iya yanka mutane da yawa ya da niyyansu.
Au shirkun fi damin, watan ko tarayya a cikin jini, to kaga wannan yana nufin dai a budin din kenan. Qala wa ka anna nasan karihuha, ya ce wasu mutane ba su ji daɗin kaman a ce wai a yi mut'a ɗin ba, suna ganin ai ba shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ba, koko dai da dalilansu. Fanimtu fara'aitu fil manami ka anna insanan yunadi hajjun mabrurun wa umran wa mut'atun mutaqabbala. To ka san hajji, abin da yasa zaka riƙa ganin wannan, a'a to ya za su ki alhali gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga ayan Qur'ani ta sauka a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya faɗa. Sai ne bacci sai na gani a mafarki. Kaga wannan yana nuna mana yanda bayan Allah suke muhimmanta mafarki magabata. Wannan kan ba wani boyayyen abu ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya sunnata wannan muhimmanta mafarki, ta yanda da an idar da sallan asuba farkon abin da yake tambayan sahabbai, ko wani ku yayi wani mafarki ko da an idar da sallan asuba zai juyo ya tambaye su ko akwai wanda yayi wani mafarki, saboda muhimmancin mafarki a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a addinin musulunci. Wannan ba ɓoyen abu ba ne, amma abin da muke buƙatar mu fahimta, mafarki ba ta shar'anta hukunci istiqlalan, ba ta zuwa ta samar da hukunci ita kanta, sai dai ai istinasi da ita domin tabbatar da hukunci. An gane? Misali akwai wani hukunci ana ɗan kokonto a kan shi ko kaza, sai a kana kokonto wani abu ne daidai, sai ta hanyar mafarki a ru'ya saliha min rajuli ako as-sadiqa min rajuli salih, sai ta zo sai ta tabbatar maka da wanne ne daidai cikin wannan abubuwan biyu da kake kokonto ko ababe da yawa da kake kokonto. Ta hanyar mafarki sai ka sami mubashir, shine mubashirat da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce annabci ya ɗauke, abin da ya rage sai busharora. Aka tambaye shi menene busharoran nan, ya ce mafarki mai kyau da mutum zai gani ko a ganin masa. A yi maka mafarki wanda yake na bushara na alkhairi, kai kanka ka yi ko wani mu'mini dan uwanka musulmi ya yi maka, to wannan yana daga cikin busharora da suka rage daga cikin sirrin annabta. Wato abin da ake nufi da sirrin annabta, talaki daga alamul malakut, talaki alaƙa zumunci tsakanin alamayil mulki wal malakut. Ina fatan mun fahimta. Ka lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake raye, sahabbai ma suna ganin mala'iku suna kai kawo, ko za su zo da wahayi, sai dai kawai ba za su ji ba lokacin da suke faɗin wahayin, saboda dole sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓa ya mai da shi abin da bashariyar mu za ta iya karɓa, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan ya isa gare mu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma dai suna ganin kai kawansu, wani lokaci ma in za su zo neman ilimi su zauna a cikin sahabbai da sauransu, ko a ga yanan hadisin Jibril din mun sani. To bayan intiƙalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ila rafiqil a'la, wannan ba ya yanke ba ne, Allah zai ci gaba da yi ga wanda ya so, duk da mun sani ƙarfin hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa aka riƙa ya zama duk sahabbai ma suna gani, duk wanda yake wajen zai ga mala'ika a lokacin da mala'ikan ya zo manzon aka so a gan shi din. Amma idan wannan bayan wannan zamanin, to ba shakka a makamin zai riƙa zama sai zaɓaɓɓu, amma ba zai yi a ce an ɗauke shi gaba ɗaya ba, domin ai ko zamanin waɗanda ba su kai ma zamaninmu ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya riƙa yi, ko ya riƙa yi. Kamar misali ka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisin Muslim ga yanan, mutum ya je ziyaran ɗan uwansa a wani gari, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mala'ika ya tsaya jiran shi, ya dakon sa a bakin hanyar shiga garin, mala'ika ya fira da shi, me zai kai ka, me zaka je yi, kaza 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 da sauran makamantan wannan. Kaga mutum ne kawai minan nas, bawan Allah salihi, saboda yana son dan uwansa dan Allah. So Allah mai iko ne ya ci gaba da wannan, amma dai a ƙarfin alaƙar ba ta daidai, domin ƙarfin wancan ƙarfin zamanin ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka faɗi a babin fifiko. To ala kulli halin, mafarki yana daga cikin abin da suka rage na alaƙan wannan alaman ɗin guda biyu. Da haka mafarki ba abin wofintarwa ba ne, muhimmin abu ne, amma ba a dogara da shi shi kaɗai. Ba a dogara da shi kaɗai. Ha kuma in ya zo ya saba da abin da ya tabbata A addini. To dole a bar mafarki a aiki da abin da ya tabbata a addini. Ina fata mun fahimci wannan. Idan mutum ya mafarki da ya saba da abin da yake tabbatacce a addini, to za a bar mafarki. Ba wai barin mafarki ba ne, za a yi ta'awilin mafarki ne. Wannan bayanin dai gwargwado mun yi shi da yawa ƙwarai da gaske. Mun yi shi da yawa, yanda nake ganin ya kamata dai akalla an fahimci abu da yawa a cikin wannan matsala. Wato za a ɗauki abin da ya tabbata addini, shi kuma mafarki da ake dama shi mafarki yana karɓan ta'awili. To za a yi ta'awilin shi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za a ga zai ce na sha nono, na baiwa wane, na baiwa wane, kaga zahirin shiga abin da aka sha. Ko? Amma sai ya ce fama awwaltahu ko fama ta'awiluhu. Kaga ashe ba zahirin abin da aka gani zai yana nufin wani abu daban. Zai yana nufin wani abu daban. Ga sunan dai hadisai da dama makamancin wannan. Fa ataitu ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu ma, wannan ma shi ma yana cikin sunna. Idan kai mafarki mai kyau, ka zo wajen wanda kake kyautata wa zato, ka faɗa masa. Shi ma duk abin da ya faɗa maka na ma'anan wannan mafarkin, to ana fatan ya zama wato bushara ne, ya zama fassaran shi. Ba dole sai ya karanci fassarar mafarki ba, kowane mafarki ne yake buƙatan ilimin sanin fassarar mafarki ba. Ba shakka akwai ilimin fassarar mafarki, amma ba kowane mafarki ne sai da wannan ba. Kawai akwai abin da haske ne na zuciya, dan abubuwa ne na mubashirat. So haske ne na zuciya, duk abin da shi yasa ma wani riwayan ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ma ce ka je ma wani wajen ba, kawai duk abin da gani mai daɗi kawai ka ɗauka daga Allah ne, haka abin yake. Duk abin da gani mara daɗi ka ɗauka da shaitan ne kawai, ba haka ba ne, kawai kai isti'aza billahi minash shaitanir rajim, shikenan. Qala Allahu akbar sunnatu Abil Qasim. Qala wa qala Adam wa Wahab ibn Jarir wa Ghundar an Shu'ba umratun mutaqabbalatun wa hajjun mabrur. Wata maimakon cewa a wancan hajjun mabrurun mut'atun mutaqabbala, a nan an ambaci umra ne a farko, umratun ba mut'atun ba, umratun mutaqabbalatun wa hajjun mabrur. Wallahu a'lam. Za mu hakura haka nan, mu bar abin da ya rage domin tambayoyi. Allah ya karɓa mana. Za mu tashi babu rukubul budni kenan insha Allah. Na'am, akramakallah. Na'am. Na'am? Oh, maganar khutba. To bayan an gama tambayoyi, tunda an riga an ce a fara tambayoyi, sai mu bar minti 15 masu zuwa don tambayoyi.